Shan magani na ni'ima ko biyan buƙata wa namiji don gamsar da shi.
Na'am.
Maza ana yaudarar su, ana ɗora musu ƙwayoyi da magunguna cewa abu kaza yana sa kaza, yana sa kaza.
Na'am.
Menene mahangan wannan a wajen likitoci na addinin Musulunci da kuma magabata da suka biyo su a baya?
Na'am.
Littafin da ke hannuna sunansa Nabatatu Tibbiya Zakarata Al-Kutubu Samawiya na Dr. Muzaffar Ahmad.
Na'am. To iya mai kallon mu zai so ya ga littafin. Masha Allah.
Wannan littafi ya yi maganganu da yawa gaskiya akan abubuwan da suka shafi matsaloli na 'ya'yan itatuwa, waɗanda wasu ma Qur'ani ya ambata, wasu kuma annabi kaza ya amfani, kuma wasu sun zo cikin nassin hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kuma littafin ana iya samun sa a kasuwanni wajen masu sayar da littafai?
Za a iya samun sa a wajen masu littattafai, amma kaman Kano da sauran wasu garuruwa.
Na'am.
Amma ni wannan na zo da shi daga Jazair ne.
To, jazakumullahu Na'am.
Insha Allah ta'ala. To gaskiya alhamdulillah.
Na'am.
Kira da farko da nasiha da zan yi shine mata su sani cewa ba mun ce babu wani maganin da zai ƙara miki ni'ima ko wani abu a jikinki da zaki samu jin daɗin mu'amala da mijinki ba, mun kore ba ne.
Na'am.
Amma muna so mu tabbatar miki cewa duk matan da ta ce sai kin sha kaza ki biya buƙata tsakaninki da mijinki, yar damfara ce, ta yaudare ki, tare na miki hankali.
Na'am.
Abin da ake buƙata shine na farko aka ce duk matan da take da wannan matsala ta fara binciken na farko tana da matsala na rashin lafiya.
Na'am.
Akwai cututtukan da suke ɗauke sha'awa mace, musamman amradul udwi.
Na'am.
Da Larabci ana ce da Hausa ana ce masa cutar sanyi.
Na'am.
Akan ce cuta na infection. Wannan ciwo yana ɗauke wa mace sha'awa kuma yana sa mace ta kaurace wa mijinta. Abu na biyu, idan mace tana da matsala na damuwa a tattare da ita, yana ɗauke mata sha'awa. Damuwa yana ɗauke wa mace sha'awa, musamman damuwa an mata mutuwa ko wani abu ta rasa ko rashin zaman lafiya tsakaninta da miji, yana ɗauke sha'awa.
Na'am.
Abu na uku, yunwa. Mace ta waye gari tana cikin yunwa, yunwa yana ɗauke wa mace sha'awa.
Na'am.
Abu na huɗu kuma environment.
Na'am.
To duka sai an kalli waɗannan. Amma sai mu fara akan magana abin da ya shafi ɓangare na cuta.
Na'am.
Wannan ciwo na almuradul udwi cuta ne wanda yake da tasiri a jikin mata sosai da sosai. Yana sa mace ciwon kai, ya sa mace ciwon baya, ya sa mace tashin zuciya, ya sa mace ƙaiƙayin gaba, ya sa mace fitar da ruwa, ya sa mace in mijinta na saduwa da ita tana jin zafi, ya sa mace mijinta na gama saduwa da ita jini ya fara zuba, ya sa mace in ta tsuguna ta ga fitsari na fita kaɗan kaɗan, ya sa mace wani lokaci in al'ada ya zo sai ta yi wata 2, wata 3, sati 4 al'adar ta bai zo ba.
Na'am. Na'am.
Wannan ciwo yana sanya wa mace duk lokacin ta samu ciki ko ya kai wata 6 sai ya zube.
Na'am.
Wannan ciwo yana sa mace haka kawai nonon ta dinga fitar da ruwa.
Na'am.
Diktar Muzaffar ya ce wannan ciwo ya kai matukan da yake sa mace namiji in ya zo kusa da matarsa sai ya ji wari take yi. Kuma in namiji ya sadu da ita wahala da zafi yake samu a jikinsa.
Na'am.
So wannan ya kamata mata su kiyaye. Wannan ciwo ta yaya mata suke kamuwa da shi?
Na'am.
Malamai sun yi bayani suka ce hanyoyin guda uku ne, akwai ɓangaren ƙazanta, akwai kuma ɓangaren ɗabi'a.
Na'am.
Misali tsaftan banɗaki yana daga cikin abin da ke haifar da wannan, inji wasu likitoci na addini. Zaka ga bayan gida akwai ƙazanta, ga kuma an sunkuya turiri yana fita yana bugun jikin mace. Na biyu, wata macen kuma ba ta da tsafta a jikinta. Za ta iya tsarki, ta haɗa tsarkin fitsari da na bayan gida kuma a lokaci ɗaya, kuma wandon da ta sa ga gumi ga wannan ya haɗu a jikinta, me yasa ba za ta samu ciwo ba?
Na'am.
Sannan na uku, mace wasu ba su sa wando, suna tafiya ƙura na shiga jikinsu.
Na'am.
Wasu matan sukan zanna a ƙasa, sanyin yana bugun al'aurarsu yana sanya musu bushewa.
Na'am.
To duk waɗannan matan suka kiyaye. Kuma duk matan da ta ce za ta baki maganin ni'ima ta raina miki hankali.
Na'am.
Malamai suka ce in kina da lafiya yadda ake so mace ta zama kamar mutumin da ake matsa lemon tsami a gabansa, ya yawunsa ya kasance, to haka jikin mace ake so ya zama.
Na'am. Na'am.
Lokacin da wani abun bakin ciki ya same ka, in za ka yi kuka kana neman shan maganin hawaye ya fito? Hawaye zuwa yake ko ba zuwa yake ba?
Zuwa yake.
Me yake kawo hawayen? Wani dalili.
Na'am.
Saboda haka in buƙata ya zo, ya kamata mace abin da ya kamata kowa ta ji ta ji shi.
Na'am.
To waɗannan cututtuka shine ya kamata a ce mata mu ba su shawarin abin da ya kamata su yi. Kuma duk matan da aka ce sai kin sha kaza ki biya buƙata wa mijinki, ko kin sha kaza ki kaza, to ran da ba shi yayi zaki kasance? Kin zama yar ƙwaya? Kuma shi namijin kika saba masa da haka, ran da baki da shi shikenan sai ya guje ki. To a gurguje ɓangaren mata me ya kamata su yi amfani da shi? Duk waɗannan za mu iya tattaunawa a gaba.
Na'am.
Sannan su kuma ɓangaren maza su ma suna da wannan matsala.
Na'am.
Cututtuka guda biyu suna haifar wa ɗa namiji. Na farko akwai shi ma udwi wanda ake ce masa UTI, kamar cuta ne haka da ka ga ɗa namiji ya zo yana tsuguna yana fitsari yana jin zafi. Wani lokaci bayansa na ciwo, wani lokaci al'auransa na kankancewa, wani lokaci haka kawai zaka ji fitsarin.
Zafi wajen fitsarinsa. Sannan lokaci kuma yana sa shi sur'atul inzal, yana fara zuwa wajen iyalinsa sai biya buƙata. Wani lokaci ma sai wata guda ba ruwansa da matarsa. Sannan suka ce bayan wannan kuma akwai wani cuta, shi ma familin uduwi ne, ana ce masa prostate enlargement. Likitoci sun san shi. Shi kuma yana sa namiji ya dinga yawan zuwa bayan gida, yana fitsari, amma ba cutar sugari yake da shi ba. Yana sanyawa al'auran namiji ya zamto jijiyoyin sun yi rauni, kuma yana ɗaukewa namiji sha'awa, yana sa namiji bai iya kusancin iyalinsa. Sannan akan jefa wa basir a ce yana da cuta kaza. To duka waɗannan magunguna ne da ya kamata mu neme su ta hanyar itatuwa da abincin da muke ci. Kuma an gama bincike cewa cutanmu shine abincinmu, kuma maganinmu shine abincinmu, in ji Dr. Muzaffar. Shi yasa ya ce nabatatu tibbiya zakarat al-kutubus samawiyya, ‘ya'yan itatuwa waɗanda suke warkar da cututtukan da aka samu wasu daga cikin Qur'ani ko hadisan Annabi. Kuma kar mai sauraro ya ɗauki cewa wannan sako na musulunci ya takaita ga musulmi, har wanda ba musulmi ba.
In ya sha kuma za ta yi masa magani.
Manzo Allah ya ba da fatawa kan haka. Ai shi manzo Allah na duniya ne. Saboda haka ai da'awa ce. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Alhamdulillah.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Kasancewa mun yi alkawari wa jama'a za mu buɗe layukanmu don saduwa da ku kai tsaye. Lambobin da za ku same mu a kai shine 08126112439 da 07065060157. To amma ga wadda za su kira, su tabbatar da cewa sun kira sun saurare mu ta waya, kada su saurare mu ta talabijin, saboda akwai sabanin lokaci. Sannan kuma mutum ya tabbatar da in yana kusa da akwatin talabijin ɗinsa ya rage sautin, ba don komi ba, don saboda malam ya fahimci asalin saƙon da yake tattafe da shi. To amma malam, kafin mutane su fara shigowa, a dangane da cutanmu abincinmu, wa'yansu ababe ne wadda suke illawa, misali suke kawo kansa, saboda yawanci akwai cutan kansa da yake ya zama kamar ruwan dare. Akwai wasu ababe ne da ake ci yake sababa wannan ko kuma?
To kasan kullum shi bincike yana zuwa ne bangarori guda biyu. Akwai bincike na magabata mutanen kirki cikin addini, akwai bincike kuma na likitoci na zamani. Kamar su likitoci na addini suna kallon cutar kansa cuta ce mai zamar kanta. Kuma suna iya ganin cewa ta iya mutum yana da wannan cutar, amma magungunan da yake sha wanda aka bashi ko na bature ko ta wasu itatuwa za su iya tayar da wannan cutar. Shi yasa aka guji mutum kamar mata, aka guje su da amfani da wasu abubuwa na zamani, kamar sinadarai na wasu mayukan da zaki sha don ya hura miki nono. Kamar namiji wani abu, mace wani man da za ta shafa don ya sa jikinta ya haske. Kamar wani chemical da za a amfani don ya ja gashi. Zaka ce to wannan chemical sinadarin zai iya haifar da cuta a cikin jiki har ya haifar da cutar kansa. Kamar masu amfani da hannunsu maza suna biyan buƙata, yana haifar da cuta na prostate cancer. To waɗannan abubuwa su ne likitocin addini suke kalla, sai su ce to cuta kaza babu wani abinci da aka yanke cikin itatuwan da muke amfani da su da suke da haifarwa, sai dai su zama guba su kashe mutum. Amma kamar wasu itatuwa da aka mai da su suka zama kayan gwangwani, akwai chemical na zamani, to ana ga akwai yiwuwan a guji amfani da su, zai iya taba mutum ko da ko hanta. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alheri. Bari mu je kan wanda suka daɗe a layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wane ne a layi?
To suna Malam Adam Abdullahi.
Na'am, bismillah Malam Adam Abdullahi, daga ina?
Daga Madina Fata.
To bismillah Malam Adam Abdullahi.
To tambaya na shine malam, kamar wanda yake kankancewan gaba, shi menene abin nan da ya samu ya yi maganin shi?
To insha Allah, wato wani magani ya kamata a ce ya nema?
Eh, wani magani ya kamata ya nema ya amfani da shi?
To insha Allah kada kai nesa da akwatin talabijin ɗinka, malam zai amsa ma.
To Allah ya yarda.
Amin.
Ina fata ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ina gani kaman ba sa tare da mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ita ma dai mun rasa ta. To malam, ina gani za mu Na'am, wane ne a layi?
Mala Adamu ne daga Sabuwar Kasuwa.
Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka. Ka ce wane?
Mala Adamu ne daga Sabuwar Kasuwa.
To, bismillah, Malam Adamu daga Sabuwar Kasuwa.
Amma su da wannan ya
Na'am.
Na kankancewan gaban nan.
Na'am.
Wani irin magani ne mutum ya kamata ya sha?
To, kai ma dai kada ka yi nesa da akwatin talabijin ɗinka, insha Allah nan gaba kaɗan malam zai amsa muku tambayoyinku.
To, shi kenan.
Yawa. Assalamu alaikum.
Ina gajiya?
Lafiya kalau, wane ne a layi?
Dauda ne a layi.
Dauda daga ina?
Daga nan Gudan Hausawa.
To, bismillah, Malam Dauda daga Gudan Hausa.
Ko da ke yanzu zuwa na ban samu farkon shirin naku ba.
Na'am.
Kan me kuke magana ne?
Muna bayani akan abincinmu, wato matsalanmu.
To, amma tambayar da nake son ya kaman kaikayin gaban nan yakan rage ƙarfin mazantaka ne?
To, kai ma kada kai nesa da akwatin talabijin ɗinka, insha Allah malam zai amsa ma tambayanka.
To.
Yawa.
Na ɗauka ina samu maganin da muke buƙata.
To, insha Allah malam zai gaya ma.
To, na gode sa, Allah saka alheri.
Amin. To malam, ina ganin za mu je kan tambayoyin Malam Adamu Abdullahi daga Madina Kwatas da Malam Adamu daga Sabuwar Kasuwa, suna tambaya dangane da waɗansu magani ne mutum zai sha dangane da in yana da fama da ƙanƙancewan gaba.
Babban malami Sheikh Mahmud Jamil Zainun ya rubuta littafi, sunan littafinsa Da'aful Jinsi Asbabu wa Ilaj.
Na'am.
Raunin al'auran ɗa namiji, abin da yake haifar da shi, kuma menene mafita da magani akai.
Na'am.
Baka hukunci ka sha magani akan cuta a likitanci na addini sai an ga me ya haifar da wannan ciwon.
Na'am.
Saboda idan aka gane abin da ya haifar da ciwon, sai a baka shawara ka kiyaye, don ko ka sha magani in baka kiyaye ba cutar za ta iya dawowa.
Na'am.
Wannan kankancewan gaba cututtuka guda biyu suna haifar da shi.
Na'am.
Cuta na farko shine wani lokaci akan samu mutum tun yana kuruciya yake da cuta bai sani ba.
Na'am.
Amma suka ce galibi waɗanda suka fi wanka a cikin irin kududdufi ko rafi ɗin nan, su suka fi ɗaukan wannan ciwon.
Na'am.
Wannan ciwon kuma yana kama sun suna yarinta, kamar UTI ne, urinary tract infection a turanci.
Na'am. Na'am.
A larabci suna ce masa al'udwi.
Na'am.
Wannan ciwo yana sa yaro ya dinga fitsarin jini. Duk wanda yake kuruciya fitsarin jini, to zai kamu da wannan ciwo, sai an samu magani. Kuma girmansa zai kasance wani lokacin khurujul ma'ul abyad, wani ruwa zai dinga fita daga gabansa.
Na'am. Na'am.
Wannan ruwan kuma ba ruwa ne wanda yake da hukunci na mani ba, wani ruwa ne yake da hukunci na mazi ba.
Na'am.
Ruwa ne wanda yake fita ta bisa sababi na lalurar ciwo, kawai wanke jikinsa zai yi. To wannan yana sa wa namiji kuma ciwon kai, yana sa namiji jikinsa ya dinga mutuwa, yana sa jikin namiji ya dinga zafi, yana sa namiji ya dinga a bakinsa ya ji dams a appetite ɗinsa bayi da kyau.
Na'am.
To wannan in namiji yana da shi, abin da Dr. Muzaffar ya faɗa a cikin littafin An-Nishad wal Quwwa wa Shifa bil Aghziya, ya ce za a amfani da 'ya'yan itatuwa guda uku.
Na'am.
Awwalan, na farko ya ce za a amfani da batikh. Me ake ciki batikh? Shine watermelon, kankana.
Na'am.
Kimanin misalin kamiya nasa sai a nemi kamar na ₦100.
Na'am.
Da kankanan da Yankan ₦100, sai a yanka, sai a nemi tamrul hindi.
Yankan ₦100.
Me ake kira tamrul hindi? Shine tamarin, tsamiya kenan. Sai a samu guda huɗu. To amma tsamiyan, wannan malamin ya tambayi duniya kuma ya ce a bashi amsa.
Na'am.
Ya ce tsamiya da tsohuwa da sabuwa wacce tafi amfani?
Na'am.
Yanzu ni kai na maka tambaya, da tsohuwa da sabuwa ne bi?
Eh, to malam, ba zan iya amsa.
Sai aka ce sabuwar tsamiya ita tafi amfani domin sinadaran jikinta ba su ƙone ba.
Na'am.
Ita kuma tsohuwar tsamiya taste ne kawai da flavor, ma'ana ta riga ta lalace. To aka samu tsamiya guda huɗu.
Na'am. Sabuwa.
Sabuwar tsamiya.
Na'am.
Sai kuma a samu da tafannuwa dunkule ɗaya. Ana so a bare shi, in an bare shi inda hali a crushing ɗinsa, babu hali kuma a ɗan daddaka shi. Sai kuma a samu kankanan kamar ₦100, sai a samu 50 cl guda biyu kamar ledan pure water guda huɗu, sai a tafasa. In aka tafasa shi sai a bar shi ya kwana, da safe sai mutum ya sha. In ya sha kar ya ci abinci sai bayan da kankanan da tsamiyan da tafarnuwan za a sa sannan sai kurkum.
Wato da kankanan da tsamiyan da tafarnuwan duk za a sa su a Na'am.
Na mance akwai kurkum.
Na'am.
Shine da turanci ake ce masa turmeric.
Na'am.
Shi kuma ana so a samu pieces guda shida. Amma shi kankare shi ake.
Na'am.
Sai wannan malami ya ce za a iya sa Kurkum.
Da Hausa kuma me ake ce masa?
In ban mance ba suna ce masa kurkum suma.
Na'am.
Amma da larabci kurkum. Ka'um ra'um qa'um mimu.
Na'am.
Kurkum.
To ko ya ba da, zai iya ba da misalin sai da wanda bai sani ba zai iya.
Wanda bai san shi ba in ya je wajen masu sai da kayan Irin kaya a Muda Lawal ɗin nan masu sai da su ɗanyen citta da sauransu, zaka gan shi yana da ɗan tsayi, yana da ɗan yaji haka, kamar mint yake haka. To kankare shi ake yi, sai a sa shi a ciki, sai a nemo zanjabil. An tambayi wani malami, ana ce masa Malam Ibn Qayyim al-Juzi, aka ce man al-fawaid ala zanjabil, menene fa'ida akan zanjabil? Yace ai ya zo cikin Qur'ani, zanjabila. Yace wannan yana da fa'ida ko da mutum yana da naqsul haywanatul manawiyya, shine low sperm count. In ya haɗa kankana kamar na ₦100, aka yanka, aka kawo tsamiya guda huɗu, aka sa, aka kawo kurkum guda shida, aka kankare aka sa, aka kawo ɗanyen citta guda ɗaya aka sa, aka kawo dunkulen tafarnuwa guda ɗaya, aka kawo kuma fiyo wata guda huɗu, aka tafasa, ya zama ma'ul udwi. A Jazair ba za ka saye shi ba sai ka saye shi a naira lita ɗaya sai ya kai kusan 3500 Nigerian money. Amma in ka shafa, abin da zaka fara gani shine fitsarinka zaka ga ya fara canzawa. Kuma duk wani dattin da yake jikin namiji sai ya fita. In mace tana da matsala na udwi, ko da wani irin sanyi ne, Mace za ta sha.
ita ma za ta iya sha.
Hatta ƙananan yara ma za su sha. Domin binciken da aka yi an gano cewa wani lokacin cututtukan 'ya'yanmu a makarantun naziri da firamare suke ɗauka. Ƙarƙashin nan nake nasiha wa hukumar makarantun private da na gwamnati. Sai uba ya kashe kuɗin makaranta, amma banɗakin makarantar ɗansa bai da kyau.
Gyarawa.
Amma su malamai za a gyara musu nasu. Saboda haka su ji tsoron Allah. Saboda haka kula da tsaftan banɗaki yana rage haifuwan wannan cutar. Kuma yaro in ya kamu da wannan ciwon a makaranta tun yana ƙarami har ya girma, iyaye ba su ɗauki mataki ba, to zai iya ƙanƙancewan gaba. To wannan magani in namiji ya amfani da shi na da tasiri sosai akan abin da ya shafi ƙanƙancewan gaba. Wallahu a'lam.
Sai tambaya ta gaba, tambayan Dauda daga Gudan Hausawa ke tambaya dangane da shi kuma ƙaiƙayin gaba. Shi ma akwai maganin da mutum zai sha?
Sheikh Mahmud Jamil Zainun ya ce duk abu ɗaya ne ai. Na'am. Ya ce shi wannan na farko namiji zai samu ƙaiƙayin matse matse. Na'am. Zai samu ƙaiƙayin dubura. Na'am. Shi yasa basir ya kamata a ɗauka masa lauya. Kowane ciwo a ce basir.
Sai a ce basir.
A ba basir ba ne. Na'am. Saboda haka zaka ji duburan yana ƙaiƙayi, wani ma sai ya sa hannunsa. Sannan kuma yana sa mutum ya dinga jin asalin kamar tafiyar kiyashi a jikinsa, in ji Dr. Muzaffar. Sannan yana sa idon mutum ya dinga ƙaiƙayi, yana hazo-hazo. Yana sa kunnen mutum ya dinga ƙaiƙayi, yana sa namiji ko mace ta dinga gyara murya, ku, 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 ku. Sannan kuma yana sa wa ɗa namiji ya ji hancinsa ƙanƙanin abu ya toshe. Na'am. Sai aka ce duk wani yana daga cikin cuta na amradul udwi.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Masha Allah.
Bari mu je wanda suka daɗe akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wace ce a layi? To dai mun rasa ta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum. Wane ne a layi?
Umar Yusuf ne daga bayan Natal.
To bismillah Malam Umar Yusuf daga bayan Natal.
Ina maraba wa malam.
Masha Allah, marhaba.
Ni tambaya na nan shine. Me maganin cutar da yake sa namiji saurin kawowa?
Wato saurin kawowa kenan ga maza.
Eh.
To insha Allah malam zai amsa ma, don haka kada ka yi nesa da akwatin talabijin ɗinka.
To, masha Allah.
Yawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wane ne a layi?
Malam Adamu ne daga sabuwar kasuwa sake dawowa.
To bismillah Malam Adamu. Da fatan ka ji tambayanka, ka ji amsan tambayanka.
da ya bayar Da nan na maganar ciwon idon nan.
Na'am.
Shi ne nake so a ɗan ƙara mun bayani a kai saboda ban ji sosai ba.
Ciwon ido.
Sai wanda yake da kaikayin ido da kaikayin matsi matsi.
To shikenan, insha Allah malam ya ji, zai yi ma ƙarin haske akai.
Na gode.
Yawa. Assalamu alaikum. So wannan ma mun rasa shi. Ina gani malam za mu je kan tambayan Umar Yusuf daga bayan Natal, yake tambaya dangane da wato saurin inzali ga ɗa namiji yayin da ya zo saduwa da iyalinsa. Shi ma yana da magani?
Yana da magani, amma an duba an ga menene sababin.
Na'am.
Domin sau da dama wani lokaci, kamar Sheikh Mahmud Jamil a cikin littafin sa na Da'aful Jinsi Asbabuhu wa Ilaj, ya ce ana duba saurin kawowa ga ɗa namiji abu biyu. Lokacin da mutum bai shirya ma saduwa ba, ya zo, to ba lallai ya samu biyan bukatan abin da yake so ba.
Na'am.
Ba a saduwa da abu uku.
Na'am.
Ba a saduwa namiji da mace su sadu da juna cikin ɓacin rai, ba a yi.
Ba a saduwa cikin yunwa.
Na'am.
Ba a saduwa cikin tsoro ko rashin kwanciyar hankali.
Na'am.
Misali, yana gidan haya, yana da yara guda uku a cikin ɗaki ko huɗu, guda ɗaya tana JS1, guda ɗaya kuma yana SS1, guda biyu kuma sun an fara yaye su, to babu natsuwa, ba zai taɓa samun biyan buƙata ba. To saboda haka sai a duba a ga in akwai wannan matsalan, sai an gyara shi.
Na'am.
Sannan akwai kuma na ciwo.
Na'am.
Shi na ciwo je yana fara kawowan kuma al'auran sai ya zama ba ƙarfi.
Na'am.
To na sai aka ce uduwi cutar sanyi ce.
Na'am.
To idan kuwa cutar sanyi ne, to daga cikin maganin da ya kamata, shi kuma mai saurin kawowa yi ya saba da wancan maganin.
Na'am.
Shi kuma nasa albasa ne rabi, ganyen mangwaro guda 7, sannan kuma aka ce dai sa tsamiya guda 4, aka ce dai sa ɗanyen citta, sai kuma ya sa kankana, sai ya sa ledan fiye wata guda 8.
Na'am. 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 Na'am.
An samu lita 4 kenan. Sai a tafasa, an tafasa shi sai a tace.
Na'am.
Ana so ya sha shi sabahan qabla al-futur, kafin ya karya.
Na'am.
Wa thani qabla al-qabah, kafin ya ci abincin rana.
Na'am. Na'am.
Wal akhar qabla an-nawm, kafin ya kwanta.
Na'am. Na'am.
To shi ma zai dinga ga abin da yake fitarwa, wani kuma har bayan gida ma zai yi gudawa.
Na'am.
To sai dai wasu malaman suna ganin akwai mutumin da kuma shi lafiyansa kalau, amma kuma yana fuskanta waɗannan matsaloli. Sai aka ce to shi me ya kamata yi? Aka ce dai samu hulba, ya samu qustul hindi.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya.
Na'am.
Annabi ya ce yana warkar da cuta guda 7. Shine malamai suka yi bincike suka ce daga cikin maganinsa akwai da'aful jinsi. Shi yasa wani wanda ba musulmi bai research akai, ana ce masa Professor Az, site ɗinsa yana nan, zaka ga ka sa benefit of custus powder da turanci custus powder, ka sa kan custus powder cure for manpower, mana yana taimakawa ɗa namiji sosai da sosai. Suka ce in mutum ma yana shan sa a cikin ruwa, ba a so ma mutum marar mata ya sha, domin yana da ƙarfi sosai.
Na'am.
Shi yasa a wasu jami'at na ƙasashen Larabawa aka kafa dokan abu uku ga ɗalibi: ba zai sha qustul hindi ba in bai da mata. Na biyu kuma ba zai sha tahmiya ba. Tahmiya abu ne wanda za mu yi bayani a kai, abu ne da yake ƙara wa namiji lafiya, ya ƙara wa mace lafiya, kuma ya ƙara wa namiji da mace asalin saduwa, kusancin jin daɗin zama.
To malam, wayannan ba su da sunaye ne da Hausa saboda masu sauraron mu su fahimci?
Wallahi sunan su da Hausa zai wahala, kamar Bahaushe ne da ya dan wake ce dan wake, kaga Balarabe ba zai san sunan dan wake ba, dole sai dai mu ari sunan da sunan.
Na'am.
Amma tahmiya yana da kyau sosai. Akwai kuma wani daqiq da ake ce masa daqiq alkhairiyya.
Na'am.
Wato wannan abubuwa ne mukawwanat wanda ina gani na zo da shi, ya kamata in san ma kai amfani da shi. Yana da kyau, da madara ake shan sa sosai da sosai, amma ba zan ba kamaraman batun da matarsa ɗaya ne.
To Allah ya saka da alkhairi. Na bari mu je kan wanda suka daɗe a layi wadda. Assalamu alaikum. Wane ne a layi?
Ina magana da Umar daga anguwan Zaki.
Wane?
Umar daga anguwan Zaki.
To bismillah Malam Umar daga unguwar Jaki.
Aha, farko yana gaishe da malam.
Na'am.
Na masa barka da shigowa wannan. To
Ka dan rage sautin akwatin talabijin ɗinka, Malam Umar.
Okay. Tambaya na guda ɗaya shine.
Na'am.
Ina da basir ne wanda yana fitowa.
Na'am.
Amma ba sosai ainun ba.
Na'am.
To kuma wani lokaci haka sai in ji jiki ne yana zafi hakan nan, musamman in ina da iyali, in na sadu da iyali haka sai in ji jiki ne yana zafi.
Na'am.
Yau wato kuma bayan wannan kamar da abubuwa da ya lissafo duka ina je ina so malamin bayani akan magungunan da ya kamata ya amfani da
Na ƙarshen ne ba mu ji ba, bayan zafin jiki.
Zafin jiki da ƙaiƙayin ido haka da kasala.
Ƙaiƙayin ido ko?
Duka nauyin jiki hakan nan.
To insha Allah malam zai amsa ma, dan haka kada kai nesa da akwatin talabijin ɗinka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To bana na ga wannan shirin maza ne suke ta kira, ban sani ba matan ko. To malam, ina gani za mu je kan tambayan wato shi Umar ɗin daga unguwar Jaki, yake cewa yana da basir mai fitowa, sa'annan kuma in ya sadu da iyalinsa yana jin zafin jiki.
Da kuma ƙaiƙayi, shine ke tambayan malam ko akwai wani shawaran da zai bashi na maganin da zai samu.
Dr. Mustapha Mutawalla ya rubuta littafi At-Tibbul Badil.
Na'am.
A cikin littafin ya magana akan amradil bawasil ko bufur. Ya ce duk wanda ya kasance akwai dakhili, akwai khariji. Mana khariji shine wanda yake fitowa. Ya ce hanyar da ake amfani da shi, abubuwa guda uku namiji ya kamata ya amfani da su.
Na'am.
Amma dole sai ya yi haƙuri, an hana shi cin wasu abubuwa kamar haka.
Na'am.
Duk abin da ya shafi jan nama zai daina cin sa. Na biyu kuma zai daina cin duk wani abu mai maiƙo.
Na'am.
Duk abin da ya shafi mai zafi kuma mai yaji ba zai ci ba.
Na'am.
Sannan duk abin da ya shafi zaƙi kamar su sauran lemo da makamantansu masu zaƙi ba zai sha ba.
Na'am.
Sannan kuma zai kiyaye cin abinci wanda ya kasance mai zafi, mai tauri, kuma yana gama ci ya sha ruwan sanyi, saboda zai yi nauyi a cikinsa, kuma in ya zo fita bayan gida zai yi tauri, kuma zai dinga wahalar da wannan bakin duburar, yana ƙara turo wannan.
Na'am. Na'am.
To in ya kiyaye waɗannan, sai ya nemo abubuwa guda huɗu.
Na'am.
Na farko dai samu asalin kanwa, normal kanwa namu mai kama da ƙasar nan. Za a samu a tankaɗe shi, a samu kamar cokali 3. Na biyu sai kuma a je a samu tafannuwa. Tafannuwa kuma ana so a samu kamar dunkule guda 3.
Na'am.
Na huɗu sai kuma a samu milh, shine gishiri. Akwai milhil bahar, wannan na kogi ɗin nan yana da kyau, to amma ba mu cika samun sa ba, shine da turanci suke ce masa sea salt. Wannan sea salt din yana da fa'ida sosai. To in aka samu wannan, sai kuma a samu ruwa zafi, ruwa, sai a dafa wannan maganin. In an dafa shi sai a samu asalin zanjabil, ɗanyen citta, da shi za a dafa, shine cikon na hudun.
Na'am.
Da a dafa shi madaidaici. In aka dafa sai a tace, in aka tace sai ya shiga cikin ruwan ya zauna kamar na minti 15.
Na'am.
Bayan ya shiga na minti 15, in ya tashi kuma sai ya samu ganyen gwanda da tafannuwa, sai ya dinga tafasawa yana shan su sabahan wa masa'an, sabahan wa masa'an. Ya kiyaye wa'annan abinci, insha Allah ta'ala cikin kankanin lokaci Allah zai ba shi lafiya.
Allah ya saka mana da lafiya. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace ce a layi?
Fatima daga Fadaman Mada.
To bismillah malama Fatima daga Fadaman Mada.
Yawa ne kamar mace ta saba yin period ƙarshen wata.
Na'am.
Ce ba?
Muna jin ki malama Fatima.
Ta saba yin period ƙarshen wata.
Na'am.
To sai daga baya sai ki dawo kusan wata 2 ba ta yi ba. Daga baya ta zo ta sake yi. Mana ta yi sati 2. Kuma alhalin a baya ta saba yin sati 1 ne. To shi ne nake so a faɗa mun ko da akwai wani magani da mutum zai ɗan sha.
To insha Allah kada ki nesa da akwatin talabijin ɗinki, malam zai amsa miki insha Allah.
To na gode.
Yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malam, ina gani saboda lokaci za mu je kai tsaye dangane da tambayan Fatima, amma assalamu alaikum. Wane ne a layi? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wane ne a layi? Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka. Kuma ka saurare mu ta waya. Assalamu alaikum. To ina gani za mu katse shi saboda kaman baya jin mu, amma mu muna jin sa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na wane ne a layi?
Ina magana da Yahaya daga Magaji Kwatas.
To bismillah Malam Yahaya daga Magaji Kwatas.
To ina barka wa malam da zuwa.
Yawa.
A lallai na ji daɗin wannan maudu'i da ake yi saboda yana taimakawa bayan Allah da yawa.
Na.
Ina son maganan da ya yi daga farko na maganin da ya ɗan bubbayar nan ne nake so a ɗan sake maimaitawa don ɗan sake ɗauka ne ni ma.
Eh to za mu gaya ma namban wayan da zaka, in kana da WhatsApp In kai sallama, insha Allah za mu tura ma karatu in Allah yadda.
To, Allah ya sa.
Amin.
Na gode.
Yawa. To malam, za mu je kan tambayan Fatima daga Fadaman Mada. Ta yi tambaya ne dangane da period ɗinta, ta saba yi a ƙarshen wata. Ƙarshe sai ya dawo mata tsakiyar wata. Sa'annan kuma ma in ya zo daman sati ɗaya ke, yanzu ya dawo yana mata sati 2. Shin akwai maganin da za ta sha ya daidaita mata ko kuma ya ne ne?
Na farko za a ba da hukunci a kan jinyar mace ta gane da wa ake magana.
Na'am.
Idan matan aure ce, dole fatawarta daban.
Na'am.
In budurwa ce, fatawarta daban.
Na'am.
In bazawara ce, fatawarta daban.
Na'am.
Matan aure suna kuskure na amfani da wasu ƙwayoyi na tazaran aihuwa, wanda daga ƙarshe ko a likitance sun yi bincike sun gano yana haifar musu da matsaloli da yawa.
Na'am. Na'am.
Ya rikita mata al'ada, ya rikita mata system ɗin jiki, ya sanya ma gaba ɗaya ta dawo wata ta huru ta yi makamantansu.
Na'am.
To in dai matar aure ce ta yi family planning, to ta gane wannan hatsarin family planning ne ya ja mata.
Ya jawo mata.
Yanzu sai ta dakatar da shi ko a je a cire shi, sai kuma a nemi mafita.
Na'am.
Tana da zaɓi guda biyu: ko ta je asibiti su bata alternative, ko kuma ta dawo asibitin Annabi Muhammad.
Na'am.
Duk wanda ta yi babu laifi.
Na'am.
Sannan na biyu kuma, ana dubawa a gani still in ita matar auren ce, mafi shawarar na fi bayarwa, duk mata take samun rikici, ta je ta yi scanning, abdominal scanning. A scanning ne zai tabbatar daga abin da yake damunta, ko ba haka ba? To amma a gurguje, in an dawo, me maganinsa?
Saboda lokaci. Na'am.
Shine ganyen gwanda guda ɗaya, tsamiya guda huɗu, gishiri ƙaramin cokali, pure water guda huɗu, lita 2.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan suka ce Tafasa shi za a yi.
Shi ma za a tafasa ko ba sai an tafasa? Na'am.
Suka ce ko jini ne ya wuce iyaka yana zuba, ko jinin aihuwa ne ke zuba, in Allah ya da kwana 3 zuwa kwana 4 yake tsayawa.
Na'am. To Allah ya saka Na'am.
Kuma yana wanke mahaifa da izinin Allah.
To Allah ya saka da alheri.
Amin summa.
Saboda lokaci, amma ga duk wanda ba su samu daman shigowa ba ko kuma ba an samu suna da tambayoyi ga malam, za su iya turo tambayoyinsu a wannan namba 08159202126. Za mu iya roƙon malam insha Allah ya yi mana darasi ko da na hasken musulunci, mu zaɓa tambayoyin da aka turo wadda suke da alaƙa da wato wannan maudu'in da muka ɗauka, mu ba wa malam lokaci ya amsa mana. Don haka za ku iya turo tambayoyinku a wannan namba na hasken musulunci. A lokaci ne halinsa, don haka wajibinmu ne mu katse, ba don komai ba saboda lokaci ya halinsa. Malam, godiya muke, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Alhamdulillah.
Godiya muke, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya albarkaci.
A madadin wato hukumar gidan talabijin na tarayya, wato NTA Bauchi, da suka sada mu da ku, abokanan aiki da suka yi mana iya ƙoƙari su ma suka sada mu da ku, Allah ya saka wa kowa da gidan aljanna. Ni Ibrahim Yakubu Usman nake cewa a biyo mu wani sati a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إليك سرائرا يستودع فكذا بسرك لا محالة يصنع. لا تفش سرا ما استطعت إلى